سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau wannan rana ta Asabar mai tarin albarka, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halartar wurin wannan taro na maulidi a filin wannan unguwa ta Palace mai tarin albarka, wadda muka zo domin mu taya 'yan uwa murna ta gabatar da karatun maulidi a wannan guri, wanda duk wanda ka gan shi a wannan guri na maulidi, a zuciyarsa da kwakwalwarsa da kunnensa ga baki ɗaya suna shirye ne da su ji wani bayani akan lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi mutum na daban, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wani annabi ba irinsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yi ba a bayansa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wani girma, wanda wannan girma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ya ja al'umma suke taruwa don su nuna wa mutane cewa ranar haihuwarsa ko watan haihuwarsa ya kama. Wanda a duk lokacin da kaga mutane sun taru, to suna ƙoƙarin su nuna wa al'umma girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa ya yi abin ayaba. To kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi abin ayaba masa, shi yasa al'umma ke taruwa duk wasu lokuta suke bayyana wa mutane farin cikinsu da samuwar Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ga masu yabansa suna cewa ba za a taɓa samun irinsa ba, kuma har nan gaba, a yanzu babu irinsa, kuma nan gaba ma ba za a sake samu ba. Shine abin da za mu je a harshen Alfazazi yana cewa, a Alfazazi yana magana akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa haramun alal ayyami ijadu mislihi. Kwanaki yau da gobe suna canzawa, amma ba za su taɓa samar da irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa matsayi, sai ya zama akwai wani al'amari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙunsar cikin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Menene wannan al'amarin? Shine duk lokacin da aka ce al'umma wata damuwa ta dame su, sun yi wani laifi da suna buƙatar Allah ya yafe musu, ko ko suna da wata buƙata da buƙatar sun kira Allah, sun kira Allah, Allah subhanahu wa ta'ala bai amsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana cewa a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai wata ƙofa, wadda wannan ƙofar babu ita a gurin wani daga cikin halittar Allah in ba Annabi Muhammad. To bawa ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai kukansa, Annabi Muhammadu ya ɗaga wannan kuka nasa zuwa ga Allah, in Allah ya yarda zai samu tabbacin biyan buƙata. Wannan shine za mu ga a Hausa ake ce masa kamun ƙafa, a Larabci ake ce masa at-tawassul, at-tawassul bir rasuli sallallahu alaihi wasallam, wato kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne, wata ibada ce wanda da yawa daga cikin al'umma tun daga karnin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya rayu, wato first century, farkon karnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu har zuwa karni na takwas, ma'ana shekaru ɗari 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 har zuwa karni na takwas. Bayin Allah idan damuwa ta dame su suna kamun kafa a gurin Allah da Annabi Muhammadu, Allah ya biya musu buƙata. Da aka zo ana cikin tafiya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki mutane, ya jarrabe su, Da kawo wani babban malami da ake ce masa Shaikul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan malami ya zama jarrabawa a cikin rayuwar al'umma. Ba muna nufin gaba ɗaya bai da alkhairi ba, amma lalle wannan malamin jarrabawa ne shi a cikin al'umma. Menene jarrabawa? Idan aka ce ma malamai sun haɗu sun yi nan, to Shaikul Islam zai iya barin wannan malaman duk yawansu, sai shi kuma yayi nan. Idan yayi nan kuma, ka sani cewa zai rabu da wa'incan malaman, zai yi fatawa tasa ta ƙashin kansa, wanda wannan fatawar za ka iya mamakin yadda malamai za su yi fito na fito da hujjoji a kanta, su ce wannan aikin nasa ko wannan fatawar tasa bata inganta. To amma fa ba zai janye ba, saboda dama shi Shaikul Islam wani bawan Allah ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi na daban a cikin malamai. Daga cikin irin abubuwan da yake bayyanawa fitarsa na daban a cikin malamai, Ibnu Taymiyya ya ce idan ka zo za ka yi sallah, sai ka ce Allahumma inni nawaitu ada'i salati zuhuri fardun. In ka ce ya Allah na yi nufin ba da sallar azahar ta farilla, in ka bayyana wannan niyyar na gefen ka ya ji ko jama'a suka ji, Shaikul Islam Ibnu Taymiyya ya ce za a sara kanka idan baka tuba ba. Ku duba wannan, duk malamai babu wanda ya yi fatawa da wannan. To amma cikin irin wannan fatawoyi da Shaikul Islam yake yi, ya samu malamai tun daga zamanin sahabbai har zuwa zamanin sa ba wanda yake cewa ka ce Allah ya maka dan Annabi Muhammadu ka yi shirka. Da Ibnu Taymiyya ya zo sai ya ce kai kuma mutum kai je gurin kabarin manzon Allah ko kana wani guri ka ce Allah ya maka dan Annabi Muhammadu, ka aikata laifin da ya fidda kai a musulunci. Malamai suka yi iya bakin ƙoƙarinsu su ganar da shi cewa wannan maganar ba zai yiwu a ce fita ce daga musulunci ba, domin idan fita ce daga musulunci, tawassuli ya samu asali a wurare da dama, kuma har a halarar Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zaune, wani makaho, kamar yadda hadisin ya zo a cikin littafin Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaita hadisin Usman bin Hunayfi. Usman bin Hunayfi ya ce wata rana suna zaune a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai wani makaho ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, ina buƙatar ka roƙa min Allah subhanahu wa ta'ala wannan makantar tawa ta kauce ta ƙare, in dawo ina gani kamar sauran jama'a. Sai manzon Allah ya ce masa ka yi haƙuri mana, in an je lahira Allah ya baka aljanna. Ka yi haƙuri mana, in an je a baka aljanna. Ya ce ya ma'aikin Allah, ni kan makantar nan ta dame ni, kawai a roƙa min Allah ya kawar da ita. Ya ce to shi kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa izhab fasalli rak'atai, ya ce ka tafi gurin ɗakin Ka'aba ka je ka yi sallar nafila raka'a biyu. Ya ce idan ka yi sallar nafila raka'a biyu sai ka ce ya Allah, Allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilayka bi habibika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyur rahma. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi fi qada'i hajati faqdiha ya rabbal alamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gwada mar wannan addu'a, ya je gun ɗakin Ka'aba ya ce ya Allah, ina da buƙata, ina da damuwa, ina fuskanto ka da wannan buƙata tawa ya Allah da annabinka Muhammad annabin rahama. Ya annabi Muhammadu, ina kamun kafa da kai zuwa ga Ubangiji na saboda girman ka ya biya mun buƙata ta. Sahabbai suka ce ya bar gurin manzon Allah yana makahu, amma dawowar da zai yi gurin Annabi Muhammadu idansa abu ɗaya yana kallon kowa kamar yadda kowa yake. Wannan me yake nuna mana? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kansa ya yi umarni an je an yi kamun kafa da shi, an amsa addu'a. Sayyidina Ali dan Abi Talib karramallahu wajhahu ya ce wata rana sun zo gurin kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce suna gurin kabarin sai ga wani mutum ya zo gurin kabarin manzon Allah. Yana zuwa inda kabarin manzon Allah yake sai ce ya ma'aikin Allah, kai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Yace ya ma'aikin Allah, kai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan bayi suka zalunci kansu, suka zo gurinka, suka nemi gafarar Allah, kai kuma ka ɗaga wannan buƙata tasu, ka nema musu gafara, ma'ana ka ɗaga buƙatar su zuwa ga Allah, Allah ya ce tabbas wallahi za su samu Ubangiji a matsayin mai gafara, mai karɓan tuba. Sai wannan bawan Allah sai ya ce, ya ma'aikin Allah, na zo ni nan gurin da zunubai manya-manya masu nauyi, wanda ina kamun kafa da kai zuwa ga Allah ya yafe min wannan laifuka da na aikata. Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce, yana gama faɗar wannan abubuwan da ya dame shi, yana kamun kafa zuwa ga Allah da Annabi Muhammadu, Allah ya yaye masa, ya ce sai wata murya ta fito daga kabarin mai ƙarfi, aka ce masa ya je ya sake sabon aiki, duk abin da ya tun daga ran da ya balaga har zuwa yau Allah ya tafiyar da su saboda Annabi Muhammad. Me ake nuna mana? Bayi duk lokacin da masifar zunubi ta yi mana yawa ko damuwa ta duniya ta yi mana yawa, mu jingina al'amarin zuwa ga Annabi Muhammadu, mu ce manzon Allah ya miƙa lamarin mu zuwa ga Allah, wallahi za mu sami yayewa a cikin wannan al'amari. Illa abinda mutane suke samun iskali shine wai idan manzon Allah yana raye shine za a yi tawassuli da shi, in baya raye kuma ba za a yi tawassuli da shi. Wanda malamai sun yi sharhoha mai yawa akan cewa wannan magana ba ingantacciya ba ce. Abin da yake ingantacce shine walau manzon Allah yana raye, walau manzon Allah baya raye, za a yi kamun kafa da manzon Allah zuwa ga Allah, kuma Allah zai amsa. Wannan ayar da muka ja, misali dukkan mutane za su ce, a misali irin masu maganan nan za a ce to dan me yasa sai ka kama kafa da manzon Allah, kai ma ai za ka iya kiran Allah ya ji. Menene sai yasa sai ka kama kafa da manzon Allah? Kama kafa da manzon Allah yana nuna mana cewa mu ɗin a gurin Allah ba mu kai ba, sai mun ɗauki wanda ya kai mun sa a gaba, sai Allah subhanahu wa ta'ala albarkacinsa sai kuma ya yi mana wannan buƙata tamu. Lalle lalle wannan yana nuna mana idan an zo gun manzon Allah akwai wata ƙofa ta musamman da babu ita a wurin bayi ta kusanci da Allah. Saboda za mu ga yanzu muna sallah, Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatar sallar mu ne, muna yin sallah ne dan kanmu, dan mu sallar za ta amfana. Allah subhanahu wa ta'ala muna mar azumi, azumin zai amfana Allah ne ko zai ƙara masa mukami? Ba zai amfane shi ba, ba zai ƙara mar mukami ba. Amma ne muna yi, tunda idan mun koma akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisul qudsi, Allah yana cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum a kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Manzon Allah ya ce Allah ya ce bayi duk su taru su zama irin Fir'auna, wannan ba zai rage Allah subhanahu wa ta'ala da komai. Kenan ne sallah, zakka, azumi da abubuwa muna yi dan mu za su amfana, ba dan za su ƙara wa Ubangijinmu matsayi ba. To idan har muka yi su, mun yi su ne don su amfani kanmu kuma su ƙara mana kusanci da Allah. To zuwa gun Annabi Muhammadu ma muna yin sa ne don ya ƙara mana kusanci da Allah. Wannan shine ma'anar tawassuli. Don haka bayi ga baki ɗayanmu, in damuwa ta dame mu, mu yawaita faɗan Allah ya mana dan manzon Allah, za mu ga abin mamaki. Wannan shine, wallahu a'lam. Muna da yawa a nan gurin, a malamai suna nan da yawa, za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.